Daga taskar Nabulsiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraron mu a koda yaushe kuma masoya, barkanku da jimirin sauraron mu. Sannan barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Daga Taskar Nabulsiya. Kamar yadda kuka sani, a kullum shiri ne da ke mai da hankali wajen miƙa wuya da zurfin tunani game da dogon nazari cikin bincike tare da hango matsalolin da ke damun al'ummar mu a wannan lokaci, musamman ma dai mata, ta fuskar cututtuka da kuma hanyoyin warkar su ta hanyar tsirrai. Wasu lokutan ma mukan ɗauko amfanin abubuwa mu fayyace muku su kai tsaye ba tare da wani gargada ba. Na san kuna son sanin wannan tashar mai matuƙar farin jini da son ganin an samu ci gaba a cikin al'umma, wato White Blood Multimedia, ita ke ɗaukar nauyin kawo muku shirin. Yau muna tafe da nau'ikan abinci masu ƙarawa mata sha'awa da ni'ima, kuma kashi na biyu. Kun san a baya mun kawo muku kashi na farko. Sai dai manufar mu a kullum da ma ko da yaushe ita ce domin ku faɗaka, ku ilmantu, ba don komai ba sai don wayar da kan al'ummar mu, musamman a wannan lokaci namu. Nazari da binciken masana game da nau'ikan abincin da amarya ko uwar gida za su dimanci ci don ƙara musu sha'awa, a fage guda kuma su samu ƙarin ni'ima da za su gamsar da ango ko mai gida. Yin hakan kuma zai ƙayatantu zuwa ga ƙarin danƙon auratayya. Masana sun tabbatar cewa gyaɗa na ƙunshe da wani sinadari wanda ke taimakawa wajen bunƙasa sha'awar mace. Hakanan sun bayyana gyaɗar dai tana taka muhimmiyar rawa wajen hana bushewar al'aurar mata. Idan haka ne kuwa, ba makawa za ta ƙara wa mace ni'ima. Sa'annan a gefe guda ta ƙara mata ƙarfin sha'awa da kuzari wajen bawa ango da mai gida gwaggwaɓar gudunmawa a fagen shimfiɗa. Tafarnuwa na da sinadari wanda aikin shi wannan sinadari shine taimakawa wajen harba jini zuwa ga ƙwaƙwalwa da dukkan sassan jikinmu, kenan har da al'aurar mace. Sakamakon wannan sinadari ya sa tafarnuwa ta kasance ta gaba-gaba wajen motsa sha'awa ga mata. Ko da yake wasu ba sa son amfani da tafarnuwa saboda warinta. To idan kin kasance ɗaya daga cikin su, sai ki nemi manta ko kafsanta, domin kuwa akwai su a kasuwa a mazubi nau'i daban-daban. Dankalin gida, wato dankalin Hausawa, shi kuwa yana ƙunshe ne da sinadarin potassium da wasu sinadarai da suke inganta ni'imar mace da kuma ƙara mata sha'awa tare da sanya mata wadatacciyar ni'ima, inda ake iya amfani da shi ta hanyoyi da dama wajen sarrafa shi. Wasu sukan kirɓa shi ne kamar yadda ake markaɗa shi a blender, su sa masa madara su shanye shi. Wasu kan yi kwaɗonsa, wasu su soya shi, wasu su yi fatensa, wasu ma har su yi roma-romansa su cinye, inda za ku samu aikinsa sosai ma kuwa. Kayan marmari da na lambu: wani bincike da aka gudanar kuwa kuma aka wallafa ya nuna matan da suke yawaita cin kayan marmari da na lambu, musamman ganyayyaki, sun fi takwarorinsu da ba su fiye yawaita amfani da shi wannan dangogin abinci ingantacciyar lafiya, ƙarfin sha'awa da kuma ni'imar gamsar da mai gida sosai ma kuwa. Ko ba a faɗa ba, mai karatu ya san hanta na ƙunshe da sinadarai masu gina jiki, hakan yasa yawaita amfani da ita ke inganta lafiyar mace, ya ƙara mata ni'ima. Idan kuwa haka ta kasance, kaga da zarar mai gida ya ce kule, yanzu uwar gida ta ce masa cas. An fi son a soya ta ko a dafa ta amma sama-sama, a haɗa ta da albasa da sauran kayan haɗi da uwar gida ko amarya za ta ji daɗin cin ta, inda za a sami ingantacciyar farin ciki a shimfiɗa. ‘Ya'yan kabewa na ƙunshe da sinadarin nau'ika daban-daban na vitamin da suka haɗa da vitamin B, E, C da kuma vitamin K. Ga kuma sinadarai wanda suke taimakawa mace wajen tayar da sha'awarta da inganta mata ni'ima. Wasu suna yin amfani da ɗanyen ‘ya'yan kabewa ne, wasu kuma suna yin amfani da busasshen sa. Sa'annan zuma: tun shekaru da yawa da suka wuce mutane ke amfani da zuma don inganta rayuwar aure. Haka zalika a wannan zamani da muke ciki ana iya amfani da zuma don samun wannan fa'ida. Zuma na da wani sinadari wanda ke sarrafa wasu sinadaran halittu a jikin mace da ake kiransa da estrogen, da shi kuma yake saurin motsawa mace sha'awarta. Shi kuwa ƙwai ba iya motsa sha'awa da ƙara ni'ima ga mata kawai yake ba, a'a, masana sun ce ana iya maganin raunin mazakutar namiji da shi. Sannan ana amfani da shi wajen magance larurar rashin haihuwa ta wajen ƙara yawan maniyyi da kuma ingancinsa. Duba da irin amfanin ƙwai a gare mu, haƙiƙa ko ba a faɗa ba, ke kin san yawaita amfani da shi zai motsa sha'awarki, sa'annan ya ƙara miki ni'ima yanda zaki gamsar da mai gida. Akwai wani sinadari da ake kiransa vitamin B complex a cikin ƙwai da yake ƙara wa mutum walwala da inganta yanayin jima'i. Wasu masana sun ba da shawarar amfani da ɗanyensa ga wanda zai iya kenan, ko kuma soya shi sama-sama, ko haɗa ɗanyensa da madarar ruwa a gauraye shi a shanye. Wasu ma sukan haɗa da Lipton da kuma ƙwai da madara su haɗe shi su juya shi sosai ma kuwa su shanye. A wannan rana in kika yi amfani da shi, to ki tabbatar baki da kishiya, ƴar uwata.
Sa'annan dabino yana da matuƙar amfani ga rayuwar ma'aurata. Amfaninsa bai tsaya ga iya mace ba, har da shi namiji. Binciken da masana suka gudanar akan dabino ya bayyana cewa yana ƙunshe da sinadarai da ke ƙara yawan maniyyi da kuma ingancinsa. Ba ƙarin sha'awa ba kaɗai, ana iya amfani da dabino don gusar da matsalar raunin mazakuta ga maza. Hakanan sun ƙara cewa yana da wasu sinadarai da ke ƙara wa namiji kuzari, ita kuma mace ya ƙara mata girman nono. Da suke bayyana yadda za a fi cin gajiyar aikinsa, sun ce a jiƙa kamar guda 7 ko 8 a ruwa, a bar su tsawon awa 3, sa'annan a ci. Da fatan za a juri yin hakan, sa'annan za a sha mamaki. Waɗannan su ne nau'ikan abinci da muka zaƙulo muku don inganta rayuwar aure tsakanin ma'aurata. Duk da a baya mun kawo kaɗan daga ciki, akwai su kankana da abarba kenan da sauransu. Kuma a kullum muna jan hankali cewa ba dole a haɗa dukkanin waɗannan dangin abinci da muka faɗa ba, a'a, za a zaɓi wanda aka ga za a iya ne kuma ya fi sauƙin samuwa ga mutum. Allah ya sa mu dace. Ga masu neman ƙarin bayani ko kuma masu neman wasu magunguna kai tsaye, za ku iya riskar mu a santan namu da ke cikin garin Kano, Nigeria, da ke tsakiyar birni, titin Soron Ɗinki, cikin unguwar Sheshe. Za ku tambayi gidan Malama Fatima ta Sallah Nabulisi Bako MFR, ko ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka. Lambar da mata za su iya riskar mu ita ce 080 32 46 90 15 ko 070 66 50 18 30. Lambar ko da maza za su iya samun mu ita ce 070 35 85 37 11. Taku a ko da yaushe Hassana Nabulisi Bako, wato Real Ogandiya Hasida. Na gode, ma'assalam, sai kun sake jin mu a wani shirin na gaba.